إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الحدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Markazin Da'awa, wanda muka fi sani da masallacin Mamman Siraji, a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Lahadi wacce ta daidai da ranar 4 ga watan Jumadal Ula a Jumadal Thaniya, hijira 1445, wanda ya daidai da ranar 17 ga watan 12, 2023 miladiya, don ci gaba da karatun wannan littafi na mai tarin albarka mai suna Al-Istiqama, wallafar hamshakin malamin nan Shekul Islam Taqiyuddin Abul Abbas Ahmad bin Abdul Halim bin Abdulsalam bin Taimiyyat al-Harrani al-Dimashqi alaihi rahmatullah, wanda wannan shine zai zama majalisi na 19 a cikin jerin karatuttukan wannan littafi. A darasinmu da ya gabata muna nan dai cikin fasali da malam ya buɗe, wanda mai tahqiqin littafin ya yi masa take da faslun fi ikhtilafil mutakallimin wa ma yu'khazu alaihim, fasalin da yake magana akan sabawar ahlul kalam da kuma abin da ake kama su a kansa na abin da ya shafi lalacewar maganarsu, cewa maganar da suka faɗa lalatacciya ce. Wace magana? Cewarsu fiƙihu yana daga cikin babu zunun, ilimin fiƙihu baya daga cikin babubuka na ilimi, yana daga cikin abuwa zunun ne ko babu zunun, yana daga cikin babi ne na zace-zace. To mala yake musu raddi, kuma a ciki yake tabbatar da cewa fiqihu shi yafi cancanta a kira shi da suna ilimi fiye da abubuwa da suka tsatsara, suka assala, wanda suke ganin cewa shine daidai, shine ilimi. To fiqihun shi yafi cancanta a kira shi da suna ilimi, ba wa'annan maganganun nasu ba. Domin koro karatu har mun zo inda yake cewa wal maqsudu huna, abin nufi dai a nan shine zikiru aslaini, so muke mu ambato wasu asalai guda biyu, huma, wanda su ne bayanu fasadi qaulihim, wato bayanin wato lalacewar maganarsu, nuna cewa maganarsu lalatacciya ce. Maganar da suka faɗa din ita ce alfiqhu min babi dhunun, wai fiqhu yana daga cikin babi na zace-zace. Wa bayanu annahu ahaqqu bismi al-ilmi min al-kalam alladhi yad'una annahu ilm, da kuma bayyana cewa shi fiqhun shi yafi cancanta da sunan ilimi fiye da maganganunsu wanda suke da'awar cewa shine ilimi. Wa anna turuq al-fiqhi ahaqqu bi an tusamma adilla, kuma hanyoyin fiqhu su suka fi cancanta a kira su da suna dalilai min tariqil kalam, fiye da hanyoyi na ahlul kalam ko hanya ta ahlul kalam. Wannan shine asali na farko. Wal aslu thani, asali na biyu shine bayanu anna ghaliba ma yatakallamuna fihi min al usul, shine bayyana cewa galibin abin da suke magana a kansa na usul laysa bi'ilm, abin da suke kiransa da suna usul, to wannan ba ma ilimi ba ne, wala dhannun sahih, ba ma zato ba ne lafiyayyen zato, domin akwai azzannu wanda yake as-sahih, akwai azzannu sahih, akwai azzannu al-batil, akwai azzannu rajih, akwai azzannu marjuh. To su nasu zaton baya ma daga cikin zannu sahih, Zato wanda yake ingantacce. Bal zannun fasid, zace-zace ne wanda yake lalatattu, sun gina ne akan zato wanda yake lalatacce, wa jahlun murakkab, da kuma jahilci mai dukan juna. Sai ce wace rattabu ala hadain al-aslaini, to abin da yake rattabuwa akan wa'annan asalai guda biyu shine man'ut takfiri bi ikhtilafihim fi masailihim, hana kafirtawa dan an saba musu a cikin mas'alolinsu, to ba za a kafirta su ba akan wannan, ba za a kafirta su ba in ma abin da suka assala din ya kai matakin kafirci, to akwai mawani, akwai shurut. Dole kafin a kafirta su sai an kore musu wa'annan mawani din, an tabbatar musu da shurut. Sannan in an tashi kafirtawa sai dai a kafirta aikin da wanda ya aikin, amma ba za ka ayyana wannan ka ce wannan shi kafiri ba ne sai in ka tsayar masa da hujja. Da haka ba za a kafirta su ba saboda an saba musu a wa'annan mas'aloli nasu. Wa anna at-takfira fil umuri al-ilmiyya al-fiqhiyya qad yakunu aula minhu fi masailihim. To haka kuma kafirtawa a cikin al'amurra na ilimi na ɓangaren fiqhu, to hakika zai kasance shi yafi cancanta kar a kafirta mutum a kansa dan ya saba maka, kar ka kafirta wani a kansa fiye da masail ɗinsu, fiye da masail ɗinsu. In har an hana kafirta su dan an saba musu akan masail ɗinsu a matsayinsu na ahlul kalam, to min babi aula wanda ya saba maka a ɓangaren fiqhu, al'amurra na fiqhu, na ilimi na fiqhu, to nan min babi aula kada ka kafirta shi. Fataqulu, abin nan fanaqulu, ya ce sai mu ce al-fiqhu, idan aka ce fiqhu huwa ma'rifatu ahkami af'alil ibad, shine masaniya game da hukunce-hukuncen ayyukan bayi. Wannan shine fiqhu, sawa'un kanat tilka al-ma'rifa ilman aw dhannan, sawa'un wannan ma'rifa din ilimi ne aka samu qarara ko kuma dhannan, abin da ake kiransa azzan, abu ne da aka samo shi ta ɓangaren azzannur rajih aw nahwu zalik, ko abin da ya kama da haka, to duk wannan ana kiransa da suna fiqhu. A daidai wannan gabar muka tsaya. Yace wa minal ma'lumi, kuma yana daga cikin abin da yake sananne, liman tadabbara shari'a, ga dukkan wanda ya tsaya ya kai ya kawo da tunaninsa game da al'amarin shari'a, zai san cewa anna ahkama ammati af'alil ibad ma'lumatun la madhmuna. Wato zai san cewa anna ahkama ammati af'alil ibad, tabbas hukunce-hukuncen yawancin ayyukan bayi, yawancin ayyukan bayi, idan ka tattara ayyukan bayi, abin da ake kiransu al'amal, ba ɓangaren aƙida ba, ɓangaren aiki, to in ka tattara shi guri ɗaya, yawa yawansa hukunce-hukuncensa ma'luma ne la maznuna, hukunce-hukuncensa sanannu ne, abubuwa ne da aka same su ta hanyar ilimi, ba wai ta hanyar zato ba, mana ijtihadi ko kiyasi ko wani abu. Wa anna dhanna fiha, abin da aka same shi ta hanyar zaton, wannan yana magana da harshen su ne, yana magana da yaran su. Abinda aka same shi ta hanyar zaton, wanda shine ijtihadi ko kuma khabarul ahad ko kuma qiyasi ko na irin wannan, innama huwa qalilun jiddan fi ba'd al hawadisi li ba'd al mujtahidin. Wannan dan kadan ne ƙwarai shi ma a wani sashi na al hawadis, wasu abubuwa da suka faru, li ba'd al mujtahidin, ga wani sashi na mujtahidai, a zo musu da wata mas'ala tari'a wadda bata faru a baya ba, to sai su yi ijtihadi, to sai a samo wa wannan mas'alar hukunci. To zaka samu yan kaɗan ne ire-iren wa'annan. Fa amma ghalibul af'al, amma yawa yawan ayyuka, mafaduha wa ahdasuha, abin da suke kunshe da shi, yawa yawan ayyuka abin da suke kunshe da shi na abin da suke fa'idantarwa, wa ahdasuha, da abubuwan da kuma suka faru wanda suke fararru ne, ba su faru a baya ba, daga baya ne suka zo, to fa galibu ahkamiha ma'luma, galibin hukunce hukuncensu zaka samu sanannu ne, galibin hukunce hukuncensu, galibu af'alil ibad, galibin su a hukunce hukuncen ayyukan bayi ma'luma ne, abin da suke kunshe da shi na fa'idodi da abubuwan da suke da wanda suka zo din daga baya, duk zaka samu suna da hukunci, hukuncin su sanannu ne.
Walillahi alhamd, ya ce kuma godiya ta tabbata ga Allah akan haka. To sai wani ya ce, to kai ka ce ahdasuha kuma ka ce ma'aluma ne, ya za a yi ka ce ahdasuha kuma ka ce ma'aluma? To sai ke so ya maka ya tare ka daga nan. Ya ce wa a'ani bi kauniha ma'aluma, ya ce abin da nike nufi da kasancewarsu sanannu ne, annal ilma biha mumkinun, ilimi game da su abu ne mai yiwuwa. Lalabo musu ilimi a gano ta ina suka halatta ko suka rishin halattarsu ko suka wajabta ko akasin haka, wannan abu ne da zai yiwu. Da zarar an yi ijtihadi za a iya gano musu hukunci. Shine abin da yake nufi da abin nan ɗinsu, galibu ahkamiha ma'luma, galibin hukunce hukuncensu sanannu ne. Wa huwa hasilu liman ijtahada, ilimi ne da yake samuwa ga dukkan wanda ya ijtihadi. Ko da matsala ce ta zo tari'a, to zaka ga ana iya kutsawa a yi ijtihadi a samo mata hukunci ta hanyar kiyasi ko ijtihadi ko wani abu irin wannan. Wastadalla bil adillati ko wastudilla bil adillati shar'iyya alaiha, kuma kafa hujja ko kuma liman ijtahada, ga wanda ya ijtihadi, wastadalla bil adillati shar'iyya alaiha, kuma ya kafa hujja da dalilai na shari'a akan wannan matsalar. Da zarar an samu mujtahidi wanda zai ijtihadi, to zai samu mata dalilai na shari'a da zai kafa mata hujja da su. Yace la a'ani, ba wai ina nufin annal ilma biha hasilun li kulli ahad, ba wai ina nufin ilimi game da sanin wa'annan abubuwa abu ne da yake saman mai ga kowa da kowa, ba haka nake nufi ba. Bal wala li ghalibil mutafaqqiha al muqallidina li a'immatihim, ya ce bal ma ilimin ba samamme ba ne ga galibin malaman fiqihu wanda suke yin takalidanci da jagororinsu a imma ɗinsu, aka samu ba su da wannan ilimin, ba su da wannan ilimin. Ma'ana hukunce-hukunce da yawa da za a ce ku nemo mana ilimin wannan hukuncin a Ƙur'ani da sunna, ba su iyawa. Haka masail wanda suke faruwa, abubuwa da suke zuwa daga baya, da za ka tsare suka ce ku nemo mana dalilinsa na Ƙur'ani ko sunna, ba za su iya baka dalili ba. Sai dai kawai su kafa maka hujja da maganar wani limami daga cikin limaman da suke taklidanci da shi, ce ai Imamu Malik ya ce, ko Imamu Shafi'i, ko Abu Hanifa, ko Ahmad, ko Thauri, ko Allais, ko Ishaq bin Rahuwiya, ko kaza. Sai dai ya kafa maka hujja da maganar wani malami, amma ba zai iya kawo maka dalili ba. Yawa yawan waɗanda ake ganin su malaman fiqihu ne, wato muqallidai wanda suke taklidanci ga jagororinsu, su ma ba su da irin wannan ilimin. Bal huwa ghalibu ma indahum dhannun aw taqlid, ya ce bal galiban abin da yake tattare da su zaka samu zato ne ko taklidanci, zato ne ko kuma taklidanci ga wani malami. Amma idan malami ne wanda yake mujtahidi, to zaka samu ya san dalilan wa'annan abubuwa, zai iya gaya maka dalilansu wanda zai kafa maka hujja da su, dalilai kuma na shari'a. Yace idhir rajulu qad yakunu yara madhhab ba'd al-a'imma, madhhaba ba'd al-a'imma, wannan haƙuri din ku cire shi. Idhir rajulu qad yakunu yara madhhaba ba'd al-a'imma, ya ce domin mutum daga cikin su hakika yana kasancewa shi yana da ra'ayin bin mazhabin wani limami daga cikin limamai. Zaka shi dan mazhabar wane ne, wace shi dan mazhabar Hanafiya ne, ko shi dan mazhabar Malikiya ko Shafi'iya ko Hanbaliya. Wa sara yanqulu aqwalahu, to sai ya koma ya riƙa nakalto labaran mai wannan mazhabar fi tilkal masail, a cikin wa'annan mas'alolin. Ce Imamu Malik ya ce, ko ce mai Ahdari ya ce, ko mai Ishmawi ya ce, ko ce ai mai Risala ya ce, ko mai Mudawwana ya ce, ko mai Muktasar ya ce. Haka zaka ga yana nakalto labaran wa'annan malamai, kuma gane yake wannan shine ilimi. In ka kalli yan Izala wa'annan na ɓangaren Jos, zaka galibin abin da suke kafa hujja da shi shine irin wannan, kuma da shi ake tutiya. Zaka ana sukan kama, yanzu haka in mun baka Muktasar ba za ka iya karanta shi ba, yanzu haka in muka ce ka zauna ka fassara mana a halari ba za ka iya fassara shi ba, sai ku zo ku dame mu da wani kaza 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 ɗin nan, ana son a soki dalilai ne. Da haka su abin da suke gani wannan abubuwan shine ilimi su a wajensu. Wannan littattafan da babu dalili, kawai sai dai faƙihi ya zuba maka karatu, abu kaza babun kaza, da zarar an buɗe babun Shikenan sai a ce abin nan farillansa kaza ne, sharuɗansa kaza ne, mustahabu, a zano maka kawai a yi ta faɗa. Ba a kaza, ba a kaza, ba a kaza, kaza ake yi, kaza ake yi, kaza ake yi, kaza farilla ne, kaza, duk abin da za a kawo ba a kawo masa dalili. To sai mutum ya je ya karance wa'annan littattafan ya haddace su, wani ma da mukhtas da ka za ka ga yana jawo muktasar ya haddace shi a kansa. Amma kowace mas'ala ya kawo da zaka ce baka dalili akan ta, ba zai iya baka dalili ba. To wannan abin nashi ba sunansa ilimi ba, taqlidanci yake yi. Kuma shi ba za a kira shi malami ba, muqallidi ne shi, ba malami ba ne wannan, taqlidanci yake. To kaga idan ya ce zai yi ta'assubanci akan wannan, sai ya dawo kuma yana faɗa da sunna, yana faɗa da sunna. Ba inda aka ce dole sai ka bi mazhaba. Bin mazhaba yana faruwa ne ga wanda yake muqallidi, wanda ya halatta yi taqlidanci. Shi kansa taqlidancin ba ga kowa yake halatta ba. Akwai wanda in yayi taqlidanci yayi laifi, ya aikata laifi a shari'a, saboda matakinsa ya wuce ya tsaya yana taqlidanci. Da haka ba abun alfahari ba ne kai ta tutiya cewa kai mabiyi mazhaba kaza ne, kai mabiyi mazhaba kaza ne. Abinda kake kai na mazhaba in yana tare da dalili fa ni'ma, amma duk abin da baya tare da dalili a mazhabarka, to in dai ga dalilin da ya saba masa, dole ka bar mazhabarka kama dalilin. In ba haka ba mutum zai fada cikin hadari. To shine na Ibnu Taymiyya yake cewa sai kaga yana nakalto maganganun wannan malamin da yake taklidanci da shi a cikin wayannan mas'alolin. Wa rubbama qarrabaha bi dalilin da'ifin min qiyasin aw zahir. Yace su da dama zaka ga ya kusanto da wannan mas'alar, ya kusanto da ita, ya nuna cewa ita ce daidai, ya kafa mata hujja da wani dalili mai rauni. Zai je nemo wani rubabban hadisi, hadisi mai rauni, tunda shi ba hadisin ya sani ba, ba ilimin hadisin ya karanta ba, shi kawai ya tsaya ne yana karanta littattafan fiqh, bai je ya karanta ilimin hadisi ba. Da haka zai je ya kafa mata hujja da wani hadisi da'ifi ko kuma wani dalili mai rauni. Dalili mai rauni zai iya kunsar hadisi mai rauni, abin nan min qiyasin ko kuma qiyasi, zai ɗauko wani qiyasi ya kafa hujja da shi, au zahir, ko ya ɗauko zahirin wani nassi ya kafa hujja da shi, alhali kuma akwai nassi akan matsalar. In ga nassi akan matsalar, ba maganan ka ce zahirin kaza yana nuna, tunda matsalan tana da nassi, to ba za ka yi aiki da wani zahirin nassin da ya saba ma wancan nassi da ya tabbata akan matsalar ba. To sai ka ga yana yin wannan. Hadha in kana fadilan, wannan idan malami ne, idan malami ne zaka ga yana ƙoƙarin yin haka, ya dan kukkutsa, ya dan lalabo wasu dalilai ko qiyasi, ko ya kawo maka wani dalili da'ifi, zaka ga yayi wannan ƙoƙarin. Wa illa, in kuma ba malami ba ne, to kafahu mujarradu naqli al-mazhabi an qa'ilihi, zaka ga ya wadace shi mujarradin kawai nakalto mazhaba daga wanda ya faɗe ta. Kawai zai tsaya riƙa nakalto maka maganar malamin mazhabar da yake bi ne. Wani lokacin ma ba ma malamin mazhabar ba, a almajiran mazhabar, wani malami daga cikin malaman mazhabar. Kamar na ba da misali ɗazu, mutum ya kafa maka hujja da mai Ahdari ya ce kaza, kaga wani ai ba shine yake da mazhabar Malikiya ba, ba shine Imamu Malik ba, malami ne a cikin mazhabar Malikiya, ko mai Risala, ko mai kaza, ko mai kaza, amma da shi zai kafa maka hujja. Yanzu ka je inda gargajiya ta kai ta kawo, ko da gargajiyar Izalan Jos ne, idan ka zo ka ja aya ko hadisi ba sa gamsuwa, amma kana cewa mai Risala ya ce, sai ka je jikinsu ya a wannan. In ka kira Allah shi kaɗai ko manzan Allah, ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah, amma wa idza zukira alladhina min dunihi idza hum yastabshirun. Kana cewa mai Risala, sai ga jikinsu hankalinsu ya kwanta. Ai wannan ka zo kana gama bayani, basu hankalinsu dai ana nan an kasa gau ana sauraron ka. Kana kariya kace ka je Mudawwana ko kuma ka je Mukhtasar Khalil ka gani, sai ka ga hankalinsu ya kwanta. Ka je Risala, sai ka ga hankalinsu ya kwanta. Amma kana cewa ka je Bukhari kitabu kaza, sai ka ga an fara kallon kallo, ma'ana ba a gamsu da bayanin da zaka zo da shi ba daga Bukhari. In kai magana sai su ce to ai malaman nan sun fi ka sanin hadisin, amma ba su yi aiki da shi ba. Su malaman nan sun fi ka sanin wannan hadisin, a ina ka san sun san shi? Wa ya gaya maka sun san shi? Ta'iwa ba su san shi ba, ta'iwa sun san shi amma bai zo musu ta ingantacciyar hanya ba. Ta'iwa hadisin ya zo musu ta hanyar da bata inganta ba, amma in an bi wata hanya sai a samu hadisin ya inganta. Da haka ba za su yi aiki da shi ba.
Ko wani dalili daga cikin dalilai da zai hana su yi aiki da hadisin wanda za a yi musu uzuri akan wannan. Amma kai baka da wannan dalilin, baka da wannan uzuri, ba za a yi maka uzuri akan wannan ba. Ka bar nassi ka ce za ka yi aiki da maganan wani malami. To shine yake cewa to in ma baya daga cikin malamai, zaka ga kawai zai riƙa nakalto maka wato mazhabar ne daga wanda ya faɗe ta. Kafahu majarradu naqli al-mazhabi an qa'ilihi, daga wanda ya faɗi mazhabar. In kana hasanat tasawwuri fahman sadiqa, idan ya kasance yana da kyan tasawuri, ma'ana zai iya suwuranta maka ma maganan malamin. Akwai wanda ma ba zai iya haka ba. In zai iya janyo maka ce mai risala ya ce kaza kaza, ya faɗa daidai, zai iya suwurantawa ta ɓangaren fahimta, ya zama fahimtarsa ta zama ɗaya da ta mai risalar, sannan kuma faham ɗin ya zama sadiqan, fahimta ɗin ta zama ta gaskiya. To in zai iya haka, sai ya riƙa kawo maka mai risala ya ce kaza, mai ahdar ya ce kaza, ya riƙa kawo maka dalilai daga wa'annan malaman. Ko Imamu Malik ya ce kaza a cikin Muwadda. Da Imamu Malik yana bayani, ya kawo hadisi, to yana kawo bayani a ƙarƙashin hadisi a cikin Muwadda, Imamu Malik ya ce kaza, ko Ibn Abdul Barr ya ce kaza, ko wani kaza ya ce kaza. Sai hakaito maka maganar in yana iya suranta ta, in yana wannan zai iya kyautata bayaninta. Wa illa, in ma ba zai iya haka ba, to lam yakun indahu illa hifzu hurufi, sai zama ba abin da zaka samu tare da shi face har da ce haruffan maganganun malaman. Zai iya ta jawo maka maganganun malaman da suka yi bayani akan matsalar a cikin littattafansu, sai ta karanto maka. In kana hafizan, iya kasance mahardaci ne, sai zama ya hardace littafin amma bai fahimce shi ba. Kawai sai ya ta jawo maka nassin, ya ta jawo maka nassin. Da za ka ma tsaya ka ce to yi man bayanin, ba zai iya maka cikakken bayani ba, amma ya hardace maganganun nasu gaba ɗaya ba tare da kyakkyawar fahimta ba. Wa illa, in ma bai hardace ba, in ya kasance bai hardace ba, to kana kaziban mudda'iyan aw mukhtiyan, to ya kasance makaryaci ne mai da'awa ko kuma mai kuskure. Ko dai ya zama zai iya ƙoƙarin kafa ma mas'alar hujja da wani dalili mai rauni, shine wannan dan malami malami kenan, in ya kasance malami ne. Wanda ba zai ma iya yin haka ba, sai dai kawai kawo maka tsagwaron maganar malamin, idan har zai iya koro maganar da kyau kuma tare da fahimta wadda take daidai, ya zama abin da yake nufi haka malamin yake nufi, fahimtar ta dace. Wa illa, wani ma sai ya kasance shi ba ma abin da yake tare da shi na fahimta, sai dai har da cewa kawai ya hardace littafin, ya hardace Ahlari a kansa, zai iya ta jawo maka matsaloli daga Ahlari. Amma in kace ya tsaya maka ma cikakken bayani, ba lallai fahimtar ma ta zamo ta dace da ta mai ahdarin ba. Wataƙila ya zamo shi ma abin da yake fahimta ƙarƙashin maganganun shi mai ahdarin ba ma haka yake nufi ba. To wani zaka ga baya ma iya jawo nassin mai ahdarin, baya iya jawo nassin mai risala, baya iya jawo nassin Ibn Qudama a littafinsa, baya iya jawo nassin abin nan Imamu Shafi'i a cikin Al'um ko wani abu, duk baya iya yin wannan. To duk wanda ya kasance kaga shi ba zai iya jawo maka nassin ba, sai dai ya ce mu kawai a mazhaban muka zane, ina nassin bai san shi ba, barantana ayi maganan fahimta, barantana ayi maganan ina dalili, ina dalilin da zaka kafa mana hujja da shi daga wannan magana ta mai risala, menene dalilinsa? To duk wanda ya kasance haka, kaga wannan shi makareci ne kawai, ya shata ne ya faɗa, bai san ma me yake faɗa ba, ko kuma da'awa kawai yake yi bai da dalili, ko kuma ya kasance kuskure, abinda zai faɗa din ya zama kuskure ne, bai ma jawo nassin ba, balantana ai maganan fahimta, balantana ai maganan dalili. An gane wannan? To yawancin mutane zaka samu haka haka suke. Wala raiba anna al-hasil inda haula laysa bi ilm. To wale ce ko shakka babu, abin da yake samamme a wajen irin wa'innan ba ilimi ba ne. Duk wanda ya tsaya ya hardace Muktasar, ya hardace risala, ya hardace Iziya, ya haddace Ahlari, Ishmawi a kansa, baya cikin malamai. Wannan muqallidi ne, ba a sa shi cikin malamai, taqlidanci yake. Mai yiwa in ka bincike fahimtar sama bata dace da abin da mai littafi yake nufi ba. Mai yiwa ma kuma in ka ce kawo maka dalili akai, ba zai iya kawo maka dalili ba. Kaga ba wannan ba ilimi ba ne. Me ake cewa ilimi? Me ake cewa fiqhu?
Shine ma'rifatul haqqi bi dalilihi. An gane? Al-fiqhu ma'rifatul haqqi bi dalilihi. Fiqhu shine sanin gaskiya tare da dalilin gaskiyar. To yanzu nan ka faɗa mana abu, ka ce gaskiya ne, amma baka babu dalilin ta ba. Fiqhu ne wannan? Ba fiqhu ba ne. Ka ba mu abu, ka ce wannan gaskiya ne, maganar wane ce, to mun ji, ina dalili? Babu. Wannan ba sunan shi fiqhu ba. Al-fiqhu ma'rifatul haqqi bi dalili, shine a san gaskiya tare da dalilin wannan gaskiyar, to shine fiqhu. Laka abin da yake tare da su wa'annan ba ilimi ba ne. Kama annal ammata al-muqallidina lil ulama fi ma yuftunahu, ya ce kamar yadda wato yawa yawan masu taqlidanci ga malamai a cikin abin da malaman suke ba su na fatawa, fa innal hasila indahum laysa ilman bidhalik. To abin da yake a hannunsu na fatawoyin malamai, ina da fatawar wane, ina da fatawar wane, wane ma ya ba mu fatawa akan kaza, ka je ka duba fatawa ta wane, fatawa ta wane, fatawa ta wane. Abin da yake tare da su na wa'annan fatawoyin ba ilimi ba ne game da wannan fatawoyin, ba ilimi ba ne, ba ilimi ba ne an dalilin yufiduhumul qat'u, ba ilimi ba ne da aka samo shi daga dalilin da zai fa'idantar da yankewa. Ba za ka iya yankewa ba ka ce wannan yankakken abin nan dalili ne, sai dai ka ce fatawar wane ce, shikenan ka tsaya daga nan. Fatawar malam wane ce, kaga wannan ba za a kira shi ilimi ba, wanda za a ce ilimi yankakke. Wa in kana al-alimu indahu dalilun yufidu al-qat, ko da ko shi malamin da ya bayar da fatawar yana da ilimin da yake fa'idantar da fa'ida wadda take yankakkiya, to kai da ya ba fatawar baka da wannan ilimin, tunda kai fatawa aka baka. Kuma idan zai baka fatawar ba lalle ya hada maka da dalilansa ba, na kawai zai ce halal ne, ko ya ce haram ne, ko ya ce kaza ne, ko ya ce kaza ne, amma ba zai kawo maka dalilansa da ya faɗi wannan ba. Fatawa kawai yake baka. Wannan ita ce fatawa, ita ce fatawa. To kaga ta'iwa shi yana da dalilai, ta'iwa ya zama shi yana da dalilai yankakku akan fatawar, amma kai da ka karɓi fatawar kaje kake yadawa, ba za a ce kana ɗauke da ilimi ba, domin da wani zai tare ke ce mai dalili, sai ka rugo da gudu. Kuma ni ɗin nan da masu bani wahala shine wanda zan yi fatawa su biyo ni, sai na yi fatawa, na amsa tambayoyi, na kare, sai wani ya ɗauki tambayar sai ya tura cikin wani group, ko na fami, ko na yan bid'a, ko inda ake akwai kwaɗo, an yi kwaɗo da kowa da kowa, sai ya tura fatawar. To in wani ya ji fatawar ba ta yi masa ba, sai ya ce ina dalili, a kawo hujja, sai ya rugo da gudu a nemo masa hadisai da ayoyi. Me za ka yi? A wani ne na tura ya ce sai an kawo dalili. Na ce to ai ni fatawa nake yi. Sai ya dawo yana neman dalili daga wajen. Kaga shi ashe bai da ilimi, baya tare da ilimi. Abin da yake ɗauke da shi na fatawar ba ilimi ba ne, tunda bai da dalili akai. Ko da ko wanda ya bayar da fatawar shi yana da dalili, amma shi ana iya cewa abin da yake ɗauke da shi ilimi ne, amma shi wancan bai da dalili. Da haka fatawar da yake ɗauke da ita ba ilimi bace, tunda babu dalili a kanta. Na'am. Yace wa hadha al-aslu, nan ne ko? Yace wa hadha al-aslu alladhi zakartuhu aslun azim. Yace to wannan asalin wanda na ambata ɗin nan asali ne wanda yake mai girma. Wani asali yake nufi? Cewa shari'a duk abin da ya zo a ciki na abin da ya shafi ayyukan bayi galibinsa sananne ne, wanda shine yake ishara. Abin da shari'a ta zo da shi na abin da ya shafi ayyukan bayi galibinsa sananne ne. Sannan abin da ake da shi a ciki na fahimta fiqhu wadda take tare da dalili ya fi yawa fiye da abin da ake da shi wanda za a kira shi zato, ya fi yawa. Wanda abin da za a iya kiran shi zato ɗin ɗan kaɗan ne in an danganta da abin da za a kira shi ilimi. To shine kica to wannan asalin da na ambata asali ne wanda yake mai girma. Fala yasuddu al-mu'mina al-alima anhu saddun. Daka kada wani mai katangancewa ya katangance wani mumini masani game da wannan asalin. Kar ka bari wani abu mai katan ko wani mai katangancewa, shine as-sadd, shine a toshe ka ko a katangance ka game da wani abu. To kada wani abu mai katangancewa ya katangance muminin da yake da ilimi akan wannan. Kar ka yadda wani abu ya zo ya kautar da kai daga kan wannan matsalar. Fa innahu li kasarati at-taqlid wal jahli. Nan abin da yake cewa ka yadda da wannan maganar shine ita ce ta gaskiya.
Cewa mas'aloli, galibin mas'aloli na ayyukan bayi tare da dalili suke tafiya. An gane, suna da dalilansu wanda za a iya cewa kawai dalilin su zato ne, ‘yan kaɗan ne. To kar ka yadda wani kuma ya zo ya sauke ka daga kan wannan fahimtar. Da wani ahlul kalami zai zo ya kalallamce ka, ya ce maka ai kaza, ai kaza, ai kaza, sai ya sa ka sauka daga kan wannan fahimtar. Kana sauka fa shikenan, ka sauka daga kan istiqama, talaladiya ta ɗauke ka kenan. Da aka kai zaman ka akan wannan, haka abin yake, wannan kuma shine gaskiya. To sai zai cira ta ya gaya maka me ya janyo ahlul kalami suka samu dama har suke danganta fiqihu da zato. To sai gaya maka dalilin da yasa. Yace fa innahu li kasrati taqlidi wal jahli wal dhunun. Yace saboda abin da aka samu na yawaitar taqlidanci, mutane sun ki zuwa su nemi ilimi, sai suka makale da wasu malamai suna taqlidanci da su. Wannan sai ya yawaita a cikin mutane, har ma ana ganin kai in baka yi taqlidanci ba to kai so kake ka kawo rabuwar kawuna ko kaza ko kaza ko kaza. Sai zama taqlidanci shine yafi yawa. Da zaka tara musulmin duniya 100 a yau, zaka samu waɗanda suke iya sanin matsala da dalilin ta yan kaɗan ne, ba su wuce kashi 20 cikin 100 ba. Sauran duka taqlidanci suke. To sai zama taqlidancin yayi yawa, wal jahli, da jahilci. Wani ma ko taqlidancin baya yi, da ka yake abubuwansa kawai, da jahilci sai yayi yawa. Wal dhunun, da zace-zace, fil muntasibina ila al fiqh wal fatwa wal qada, a cikin waɗanda ake danganta su ko wanda suke dangantuwa zuwa ga fiqhu, a ce wani ai faqihi ne, ana kiransa malamin fiqhu, ko kuma wannan mufti ne, ana kiransa wannan malami ne na fatawa, shine mufti al'am na guri kaza. Wal qada, ko a ce alƙali ne wannan, shi ke yin hukunci na alƙalanci. Amma duk abin da zai faɗa na hukuncin fiqhu ko fatawar da zai bayar ko wani hukunci da zai yi, to zaka ga takalidanci yake, da takalidanci zai yanke. In fatawa ce, da takalidanci zai ba da fatawa, zai takalidanci ne da fatawar wani malami ko maganar wani malamin mazhaba. In mas'ala zai bayar fiqhiyya, zai ɗauko ne daga mazhabar wani malami. In hukunci zai yi na alƙalanci, to zai ɗauko wata mazhaba ne ya yi hukunci da ita, wanda bai san dalilin mai mazhabar ba. To a yayin da wannan ya yawaita, to istatala alaihim ula'ika almutakallimun. To wa'annan almutakallimun din suke nan sai suka samu dama a kansu, suka saki harshe a kansu, suka saki harshe a kansu, hatta akhrajul fiqha, har sai da suka cire fiqhu alladhi najidu fihi kull al-ulum, wanda a cikin sa ne muke samun dukkanin ilmummuka, a cikin sa muke samun dukkanin ilmummuka na ɓangaren ayyukan bayi. To har suka kai suka cire shi min aslil ilmi, daga asalin ilimi. Suka ce fiqhu baya daga cikin ilimi, saboda da zaran ka tare malami ana ce masa faqihi, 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 in ka ce me dalilin ka akan kaza, baya da dalili, taqlidanci yake. Ana wannan shine mufti am na guri kaza, mana mai fatawa ne, mana kaza ne, sai ya ba da fatawa. In aka tare shi aka ce me dalilin ka akan fatawar, baya da dalili, taqlidanci yayi. Alkali ne zai yanke hukunci, ce saki uku ne, ta saku saki uku, ko ya ce haramiya wuta, ya mata wuta, ya mata haramiya, da haka shi da aurenta har abada, ko wani abu irin wannan. To in ka ce masa me dalilin ka, sai ce a wane ne ya faɗa, ka je littafin kaza, sai ya faɗi littafi, ba zai iya baka dalili ba. To kaga wannan, in ka ce abin da ya faɗa ɗin zato ne, ka yi ƙarya? Ba ka yi ƙarya ba. In ka ce abin da ya faɗa ɗin zato ne, ba ka yi ƙarya ba, tunda ya kasa kawo dalili, kama kama zai yi ta yi, ya kama can, ya kama can, ya kama can, ya kama can. To wannan sai ya sa su ahlul kalam suka samu damar sakin harshe akan wa'annan, har suka cire fiqihu wanda a cikin shi ake samun ilmummuka, a cikin fiqihun ake samun ilmummuka na ayyukan bayi, sai suka cire shi daga cikin ilimi, daga cikin asali na ilimi. Yace lima ra'awhu min taqlidi ashabihi wa zannihim, saboda abin da suka gani na taqlidancin mabiya fiqihun wa zannihim, da kuma zatansu. Duk abin da za su faɗa taqlidanci za su yi ko akan zato za su gina. To wannan da yayi yawa, shikenan sai suka cire fiqihun gaba ɗaya ma daga babun, daga asalin ilimi, sai suka maida shi babi na zato.
Amma a lokacin da mutanen zamanin suke neman ilimi da gaske, lokacin alƙurunul mufaddala ɗin nan, karnonin nan masu falala, lokacin da gaske ake neman ilimi, yaro yana tasowa ya haddace Qur'ani, ya shiga neman hadisi, ya shiga kaza, ya shiga kaza, kowa dalili yake nema. A lokacin da malamai suke riƙe da Alkur'ani da sunna, a lokacin gangan duk abin da za su faɗa za ka samu za su kawo maka dalili na ilimi, Ƙur'ani ko sunna. Ahlul kalami ba su samu damar sakin baki irin wannan ba, ba su samu wannan damar ba, domin duk abin da za su faɗa za a kawo musu dalili. Duk wata matsala da malami zai faɗa zai kawo dalili. Haka ba su samu damar wannan damar ba. Ka samu lokacin su Imamu Ahmad bin Hanbal an yi ta gwagwarmaya da su da yan bid'a na ahlul kalami na Mu'tazila, su an yi ta gwagwarmaya da su akan matsaloli da yawa, amma ba su ci nasara ba. Da sun samu wasu sarakuna da suka goya musu baya, wajen sarki uku da aka yi a jere, al-Ma'mun, al-Mu'tasim billah, al-Wathiq billah, cikin daulolin Abbasiya, duk suka tafi akan mazhabi na i'tizal. Kuma duk malamin da baya tare da wannan mazhabin to za a kama shi ko a kulle ko a azabtar da shi. Amma da haka malamai da yake suna tare da dalili ba su sallama ba, za a kawo a yi munazara a gaban sarkin, Imamu Ahmad ko waninsa ya ƙure malaman nasu. Amma da yake abin son zuciya ne kuma ba za a goyi bayansa ba. Zai ƙure su da dalilai da hujjoji. Su su kawo dalili, ka ce Ƙur'ani ba halitta ba ne, shi kuma Allah ya ce Allahu khaliqu kulli shay'in, Allah mahalicin dukkanin komai ne. To Qur'ani shay'un ne ko ba shay'un ba ne? Qur'ani shay'un ne ko ba shay'un ba ne? Shay'un ne. To Allah ya ce Allahu khaliqu kulli shay'in. Ce to ai ga abin nan mai ake ce mishi iska ta Adawa, Allah ya ce tudammiru kulli shay'in atat alaihi hatta ja'alatu karramin. Allah ya ce ya aiko wa Adawa iska tudammiru kulli shay'in, ta darkake dukkanin komai, hadda koguna a'a, hadda duwatsu a'a, hadda kaza a'a, amma kuma Allah ya ce tudammiru kulli shay'in. Wani ya nuna ba kulli shay'in wanda Allah ya nufa ake nufi, duk abin da Allah ya nufa sai da ta darkake shi. To shi ma wannan kulli shay'in shi ma wanda Allah ya nufa din yake nufi. Alqur'ani baya daga cikin abin da Allah ya halitta. Haka sai su ce to shikenan, ka ce kaga da Qur'ani suka yi ta ba su hujja. In ya ja su ya fa suka ɗauko wata mas'ala ta abin nan ta molanka irin wannan, sai su ce a'a, dawo mana ba na hujja da Qur'ani ko sunna. Kawai sai ya tsaye shi. Da zaran ya ce to ka ce kaza, sai ai mas'ala ya shiga yana son a bar Qur'ani da sunna. Domin kana kai sake ka bar Qur'ani da sunna ka da kaza su yi. Ina fatan fahimta. In kai sake kana tattaunawa da wani dan falsafa ko ahlul kalami, in ka bar Qur'ani da sunna kace to a tafi a kawo dalilan na hankali, ka da kaza su. Dan sunan ne suka yi karatu, nan suka yi fice, nan suka yi takhassusi, sun fi ka sanin abun. Ba wai dan sun fi ka gaskiya ba, a sun fi ka ilimi a wannan fagen ne, sai kaga sun kada ka. Amma tsayinka akan Qur'ani da sunna, ba abin da yafi Qur'ani da sunna, shikenan. Ka yarda da wannan, na yarda da wannan, to shikenan. Duk abin da zaka faɗa kawo min dalili daga Qur'ani ko sunna. In baka da dalili kuma shi to sai su jawo aya. Suna jawo aya to sai ta zama hujja a kansu. Haka suka yi ta yi musu. Ce to tunda ka ce dalili, to ai manzon Allah ya ce kaza. Suna kawo hadisi, hadisin zai zama hujja a kansu ne. To kaga ba su samu damar ya haɗa wannan bid'an tasu ba sai bayan wucewar alqurun mufaddala, ilimi yayi karanci, mutane sun dawo suna taqlidanci, mu yan mazhaba kaza ne, mu yan mazhaba. Lokacin ba a magana ni dan mazhaba kaza ne, ba a wannan magana ni dan mazhaba kaza ne. To daga lokacin ne yan bid'o'i suka fara cin karansu babu babbaka, suka cire fiqhu daga babi na ilimi. Ibn Taymiyyah ce wa mimma yuwaddihu hadha al-asl, yana daga cikin abin da zai bayyana maka wannan asalin, ya haskaka maka shi ka fahimce shi da kyau, annahu min al-ma'lumi, yana daga cikin abin da yake sananne, anna dhununa ghaliban inma takunu fi masail al-ijtihad wan niza. Dangin zace-zace, abin da za a kira shi zan, to galibinsa kadai yana kasancewa ne a cikin mas'aloli na ijtihadi da mas'aloli da aka yi ja'in ja a cikinsu, mas'ala da aka yi jayayya, aka yi saɓani. Fa amma masailul imani wal ijma, amma mas'aloli na ɓangaren imani, ɓangaren aƙida, Wal ijma, da mas'aloli da aka yi ijma'i a kansu, fal ilmu fiha aksaru qat'an. To ilimi a cikin su wannan kaga mafi yawa shine ilimi ne wanda yake yankakke qat'an. Aka samu ilimi ne yankakke a cikin waɗannan matsaloli, ɓangaren ijma'i da matsaloli na imani. Amma ɓangaren ijtihadi da ɓangaren abin nan anniza, abin da aka yi ja'in ja a kansa, to irin wannan ne ake samun zato. Wa idza kana kadhalik, ya ce to idan abin haka yake, fa min al-ma'lumi anna min ashhari ma tanaza'at fihi as-sahaba. To yana daga cikin abin da yake sananne, yana daga wato abin da sahabbai, mafi shaharar abin da sahabbai suka yi jayayya a kansa, wa man ba'dahum, da wanda ya biyo bayan su, shine masailul fara'id, shine mas'aloli na rabon gado. Abu ne sananne, mafi shaharar abin da sahabban manzon Allah suka yi jayayya akai, mafi shaharar abin da sahabban manzon Allah suka yi jayayya suka samu saɓani a kansa da wanda suka biyo bayan su, shine mai mas'aloli na rabon gado. Yace kama tanaza'u fil jaddi wa furu'ihi, kamar da suka yi ja'in ja a cikin gadon kaka da kuma ainihin rassansa, suka yi ja'in ja akan wannan gadon kaka, wato gado na kaka da kuma rassansa, akwai saɓani game da gadon kaka. Wa fil kalala, haka sun yi saɓani a gadon kalala, shine gadon wanda zai mutu bai bar asali ba, bai bar fara'i ba, ya mutu bai da, bai bar iyaye ko kakanni ba, bai bar 'ya'ya ko jikoki ba. To wannan ana kiransa gado na kalala, nan ma sun yi saɓani. Wa fi hajbil ummi bi akhwaini, haka sun yi saɓani a wajen hajabce mahaifiya da 'yan uwa biyu, 'yan uwa biyu su hajabce mahaifiya da hajabu nuqsan, su hajabce ta ba za ta samu sulusi ba, nan ma sun yi saɓani akan wannan. Wa fil umriyataini, haka sun yi saɓani akan mas'ala ta al umriyataini, ana danganta ta zuwa ga Sayyidina Umar, domin a lokacinsa ne, lokacin khalifancinsa wannan mas'alan ta faɗo. Kafin lokacin Sayyidina Umar ba a samu irin wannan matsalar ba, a samu haɗuwar miji da uwa da uba, ko a samu haɗuwar mata da uwa da uba. Kun gane? Miji ya mutu ya bar matarsa da uwarsa da ubansa, babu 'ya'ya, ko mata ta rasu ta bar mijinta da uwarta da ubanta, ko zagi ne wannan, da babanta da babarta,
Mahaifiyarta da mahaifinta.
Yawwa, mahaifiyarta da mahaifinta, wannan ya yi daɗi. To wannan matsalolin guda biyu su ake kira al'umriyatai ne. Idan miji ne aka bari da uwa da uba, su ukun nan ne aka bari, to za a raba gadon gida nawa? Gida gida za a nan za a ba mijin rabi, shi mijin yana da me? Rabi. Ita kuma uwa sai a bata sulusal baqi, sulusal baqi, sauran abin da ya saura wanda shine rabi, to sulusun rabin za a bata, ba sulusun duka ba, ba sulusul kulli ba, za a bata sulusul albaqi ne. To wasu sun saba akan wannan. To haka idan mata ce aka bari da uba da mahaifi da mahaifiya, ya bar mahaifiyar, ya rasu ya bar mahaifi, ya bar mahaifiya, ya bar mata, to ita za a bata rubu'i, abin da ya saura uku ne, sai uwa ta ɗauki ɗaya, uba ya ɗauki nawa? Biyu. Kaga shi ma sulusul baƙi ne, ba sulusul kulli ba ne. Alhali ita sulusul kulli gare ta, amma a wa'annan matsalolin guda biyu sai aka bata sulusul baƙi. To sayar na Umar shi wannan hukuncin. To sahabbai da suke tare da shi suka goyi bayansa, sayar na Usman ya goyi bayansa akan wannan, Ibn Mas'ud, Zaid bin Sabit, duk akan wannan suka tafi. Sayyidina Ali shi ma ana abin nan danganta wannan zuwa gare shi. Amma Ibn Abbas ya ce babu wannan magana sam. Ibn Abbas ya ce babu, za a bata sulusul kulli ne. Kaga wannan saɓani ne. Mun yi karatun a Minhajul Muslim, mun yi karatun, ka je ka nemi karatun mu na Minhajul Muslim, mun yi magana rabon gado, sai ka ji bayanin da aka yi can insha Allah. To shi da na yake cewa umriyataini shine zaujun wa abwani, a bar miji da iyaye guda biyu kenan, uwa da uba. Wa zaujatun wa abwani shine a bar mata da iyaye guda biyu, uwa da uba. Wannan shine bayanin da muka yi.
To sun yi saɓani akan matsalan. Wa fil jaddi, haka sun yi saɓani, sahabbai sun yi saɓani akan kaka. Hal yaqumu maqamal abi fi dhalik, shin zai iya tsayawa a matsayin uba ko kuma ba zai tsaya a matsayin uba ba? Sun yi saɓani akan wannan. Wa fil akhawati ma'al banat, haka sun yi saɓani dangance da yan uwa, mutum ya mutu ya bar yan uwansa mata tare da ƴaƴansa mata. Hal hiya asbatun amla, hal hiya usbatun amla, shin za a yi gadon ne ta hanyar ta'asibi ko kuma ba ta'asibi ba ne ba? Gado ta hanyar ta'asibi shine ashabul fara'id kowa ya ɗauki kasan shi, abinda ya sauran duka za su gade sai su raba tsakaninsu. Wasu ka ce to haka za a yi, wasu ka ce a'a ba haka za a yi ba. Al-akhawat, abinda yake nufi akhawat a nan ana nufin al-akhawat ash-shaqiqat ko kuma wanda suke li'ab, yan uwa wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, ko kuma yan uwa wanda suke uba ɗaya, su ne za su iya gado tare da 'ya'yan wanda ya rasu. Amma 'yan uwa wanda suke uwa ɗaya ba za su yi gado tare da su ba, tunda akwai fara'i. An gane ko? Daman su 'yan uwa wanda suke uwa ɗaya za su yi gado ne kaɗai a kalala, gadon kalala. Gadon kalala kuma shine idan babu asali babu fara'i. To tunda akwai banat, kaga akwai fara'i kenan. Da haka wanda suke an haɗa uwa da su banda su a cikin wannan gado kenan. Al-akhwat ɗin nan bai ƙunshi al-akhwat mutlaqan ba, ya ƙunshi al-akhwat wanda suke shakikai da wanda suke li'abbai. An fahimta? Amma banda wanda suke lu'ummai, saboda akwai albanat. Albanat far'u ne na al-mawrus. Da haka tunda ya bar fara'i, kaga su waɗancan ba za su yi gado ba, za su hajabce su. Ban san ba in kun gane abin da nake nufi. Yayi itlaqin akhawat. Akhawat ai ya ƙunshi mai uwa ɗaya uba ɗaya, uba ɗaya uwa ɗaya. To shine nace banda wanda ake uwa ɗaya da su, ba shi kenan ba? Me yasa? Saboda wanda ake uwa ɗaya da su za su yi gado ne kaɗai idan wanda ya rasu ɗin bai bar iyaye ba, bai bar 'ya'ya ba. To nan tunda an ambaci banat, kaga akwai 'ya'ya kenan, haka su ba za su yi gado ba. An gane yanzu? Na'am. To sai suka yi saɓani akan cewa shin za su yi ta'asiban gado ne ta hanyar ta'asib ko kuma a'a ba haka ba ne. Nan ma sun yi saɓani, wasu ka ce eh, wasu ka ce a'a. Wa fi ma iza stakmala al-banatu sulusaini, haka sun yi saɓani cewa idan 'ya'ya mata suka kwashe sulusaini ɗinsu, zaban gadon 'ya'ya mata idan sun kaɗaita, in sun fi ɗaya to suna da sulusaini ne na dukiyar, kasa gida uku su ɗauki biyu. In ita kaɗai ce tana da rabi, amma in sun kai biyu abin da ya sama biyu za su ɗauka su bar guda, sulusaini kenan. To wa hunaka waladu ibnin, wa hunaka waladu ibnin, sannan akwai ɗan ɗa jika kenan namiji, akwai ɗan ɗa, shi ɗan namiji ya mutu kafin mutuwar uban, shi ya mutu amma ya bar ɗansa. To shin wannan ɗan zai yi gado bayan ‘ya'ya matan sun ɗauke sulusai ɗinsu ko ba zai yi ba? Shi ma ne sun yi saɓani akan wannan. In fahimta? Wa nahwi zalika, da abin da ya kama da haka. Ba raban gado muke ba, kuce sai na gaya muku zai yi ko ba zai yi ba. Ba raban gado muke yi ba. Raban gado mun yi karatun shi a can karatun Minhajul Muslim, ku je ku saurare shi. Don haka ya ce wa nahwi zalik, da kwatankwacin wannan, minal masail, na mas'aloli na raban gado, allati yuhfazu niza fiha, wanda aka kiyaye saɓani da suka yi a ciki, an Umar wa Usman wa Ali wa ibn Mas'ud wa Zaid wa ibn Abbas. Sabani daga Umar da Usman da Ali da Ibn Mas'ud da Zaid wa ibn Abbas wa ghairihim min as-sahaba, da wasunsu daga cikin sahabbai. Yace to kaga waɗannan matsaloli ne na rabon gado wanda aka yi saɓani, aka samu sun yi saɓani a cikin su. Lakin a'immatu hazal bab khamsa, ya ce sai dai jagororin wannan babi su biyar ne. Wannan babi na rabon gado, saɓani da aka samu a wannan babi na rabon gado, wanda suke jagorori a wannan fagen, waɗannan sahabbai ne guda biyar: Umarun wa Aliyun wa ibn Mas'udin wa Zaidun wa ibn Abbas. Wannan guda biyar din su ne jagorori. To wa idza kanu tanaza'u fil fara'id aksara min ghayriha, to idan sun kasance sun yi jayayya a cikin mas'aloli na rabon gado fiye da wata matsala wadda ba rabon gado ba, to fa min al ma'lumi, yana daga cikin abin da yake sananne, Anna ammata ahkamil fara'id ma'luma, kenan yawa yawan hukunce hukuncen rabon gado sanannu ne. Ina ba ta fahimta, yawa yawan hukunce hukuncen rabon gado sanannu ne, suna da dalilansu da hujjojinsu. Bal mansusatun bil Qur'an, ya ce yawa yawan su ma suna da nassi a Qur'ani. Yawa yawan mas'alolin rabon gado suna da nassi a Qur'ani, wasu ne suka zo a cikin hadisi. Fa inna alladhi yufti an-nasa fil fara'id, to tabbas duk wanda zai wa mutane fatawa a cikin mas'aloli na rabon gado, qad yuqassimu alfa faridatin mansusa fil Qur'ani mujma'an alaiha, ya ce to zai karkasa, zai raba mas'ala 1000, zai raba mas'ala 1000 ta rabon gado wadda take an samu nassi a kanta a cikin Alkur'ani, kuma mas'alar da yake an yi ijma'i a kanta. Sai ya raba 1000 hatta tanzila bihi wahidatun mukhtalifun fiha, sannan a samu guda ɗaya da za ta sauko masa wadda aka yi saɓani a cikinta. Kafin a samu guda ɗaya da aka yi saɓani a cikinta, sai ya raba 1000 wadda babu saɓani, sannan a samu ɗaya wadda aka yi saɓani, kuma tare da cewa ita ce matsalar da aka fi saɓani a cikinta. Kun gane fikin? Ita ce matsalar da sahabbai suka fi saɓawa a ciki ɓangaren rabon gado. Amma duk da haka kana sai ka raba matsala 1000 wadda aka yi ijma'i ba saɓani, tana da nassi a Ƙur'ani, kafin ka samu matsala guda ɗaya da ba a yi saɓani daban nan da aka yi saɓani a kanta. Wannan mai yake tabbatar maka? Lallai da gaske ne yawa yawan matsaloli na ayyukan bayi suna da dalili, ba akan zato aka gina su ba. Shi ne Ibn Taymiyya ke so ya gamsar da kai akan wannan, kar ka tafi da shakka akan wannan. Shi yasa ya ce ka kafi akan wannan matsalar, kar ka bari wani ya zo ya tunkuɗe ka. A can baya ba ya faɗi haka ba? Kar ka bari wani sadun ya zo ya tunkuɗe ka daga kan wannan matsalar, ka kafi a kanta. To yanzu ne yake baka dalilan da zaka ƙara gamsuwa cewa lalle abun haka yake. Yace wa ammal masailul mansusa, akwai saura ko? Yace bal qad tamdi alaihi ahwalun la tajibu fi mas'alati niza'in. Yace bal tamdi alaihi ahwal, wasu halayya sukan shuɗe akan shi malamin da zai raba gado, wanda la tajibu fi mas'alati niza'in, wanda ba ta wajabta jayayya a cikin wata mas'ala, wanda ba ta wajabta wato jayayya a cikin, wato wadda ba za ta wajabta masa ba, ko kuma ba za su samar masa da wata mas'ala da aka yi jayayya a kanta ba. Tamdi alaihi ahwalun, wasu halayya za su shuɗe a kansa na rabon gado, wanda ba za su samar da wata mas'ala ba wadda aka yi jayayya a kanta. Halayya da yawa, ba ma mas'ala kawai ba, ahwal da yawa za su yi ta biyowa wadda ba a samu jayayya a kai ba. Wa amma al-masail al-mansusa al-majma'u alaiha, amma mas'aloli da aka tabbatar da nassi akan su, mas'alolin da suke da nassi al-majma'u alaiha wadda aka yi ijma'i akan su, fal jawabu fiha da'imun bi dawamil mauta, amsa akan su amsa ce dawwamammiya da dawwamar matattu, da dawwamar matattu. To haka wa'annan amsoshin su ma suke dawwamammu akan ta. Fa kullu man mata la budda li mirasihi min hukmin, duk wanda ya mutu to sai an samar wa gadansa hukunci. Kowaye duk wanda zai mutu to gadansa sai an samar masa da hukunci. An gane ko? Sai an san wa zai ci gadansa, wa zai waye ba zai ci ba, kowaye. ولهذا لم يكن شيء من مسائل النزاع على عهد النبي صلى الله عليه وسلم. Shi yasa ba a samu wani abu na matsalolin jayayya ba. Ana tsallake ko menene? Kallo ne nake kayi. Yawa yawa, da na ga mutum ya zaburo ya kallo ne sai in ɗauka na yi kuskure ne. ولهذا لم يكن شيء من مسائل النزاع, shi yasa ba a samu wani abu ba daga cikin matsaloli na jayayya ya faru ala ahdi nabi sallallahu alaihi zamanin manzon Allah, ma'a wujudil mauti, tare da samuwar mutuwa din, wal fara'id da'iman, da kuma samun gadan a dawwame. Daman dole ne duk wanda ya mutu to akwai wanda za su gade shi. To tare da samuwar wannan kuma ana ta mutuwa, an ba taɓa jin an samu jayayya ba a zamanin manzon Allah. Wa ma anna kullu man kana yamutu ala ahdi nabi sallallahu alaihi wasallam fa innahu ma yudau qattu malu mayyitin fi baiti mali. Yace tare da cewa dukkan wanda ya mutu a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Yace to shi wannan da ya mutu din ba a taɓa samun wani ko da ɗaya ba ne da aka sanya dukiyarsa, dukiyar wani mamaci, a baitul mali na musulmi ba, a ce ga wani an rasa wanda zai gade shi, dukiyarsa an sa ta a baitul mali, ba a samu ba. Fa innahu ma wudi'a qattu malu mayyitin fi baiti mali, ko so ɗaya ba a sanya dukiyar wani matacce a baitul mali ba dan an rasa mai gadansa. Wala qusima bainal muslimin, ko a ce a rabawa musulmi dukiyar, kama yuqassamu bainahum alfai, kamar da ake raba fai'i tsakaninsu, wa malal masalih, da kuma dukiya ta maslahohi. Ba a taɓa samun an ci ga dukiyar wani da ya rasu bai da magada a rabawa musulmi ba. Walakin lamma futihat biladu, amma lokacin da aka ci garuruwa da yaƙi, wa kasura ahlul Islami, musulmi suka yi yawa, fi imarati Umar, a zamanin shugabancin Umar, sara hina izin yahdusu ijma'ul jaddi wal ukhwa wal abanna wal ikhwa. To a lokacin ne sai aka fara samun haɗuwar kaka da ƴan uwa. Haɗuwar kaka da ƴan uwa ya faru, kaka ya haɗu da ƴan uwa. Fatakallamu fi zalika, to sai suka yi magana akan wannan. To daga lokacin aka fara samun wani yayi magana ta saba ma ta wani. Wa kadhalika hadasat al-umriyatani, haka kuma aka samu wannan umriyatani din sun faru a lokacin Sayyidina Umar. Fatakallamu fiha, ita ma dai suka yi magana akan ta, wasu suka goyi baya, wasu kuma suka saba. Hadha ma anna ilm al-fara'idi min ilmi al-khassa. Yace wannan kenan tare da cewa shi ilimin rabon gado yana daga cikin ilimin keɓantattun mutane, ba ilimi ba ne na kowa da kowa, ilimi ne na keɓantattu cikin malaman masu yawa da wani. Hatta inna kasiran min al-fuqaha la ya'rifuhu. Yace hatta da yawa daga cikin malaman fiqhu zaka samu su san ilimin rabon gado ba. Faqihi ne, an yarda malami ne na fiqhu, amma a matsalar rabon gado wannan kuma an bar shi a baya. Fa huwa inda ulama'i bihi. Yace to shi ilimin rabon gado a wajen wanda suka san shi, min ilmi al-fiqh al-yaqini al-maqtu'i bihi, yana daga cikin ilimi na fiqhu na yaqini wanda aka yanke game da shi, ba a shakka a kansa. Walaysa inda aksarul muntasibina ila al-ilmi. Yace wato babu a wajen yawa yawan waɗanda ake danganta su zuwa ga ilimi, fadlan anil amma, balantana kuma awam, wanda ma ake danganta su din zuwa ga ilimi, a ce wannan malami ne ko wannan fiqihi ne, to balantana ma ka yi maganan awamun nas. Yace to babu wanda wato wannan yawa yawan da ake danganta su zuwa ga ilimi ba sa tare da wannan ilimin, ba sa tare da wannan ilimin na rabon gado. Walaysa inda aksaril muntasibina ila ilmi bihi ilmun wala zan, fadlan an amma, fadlan anil amma. Haka a wajen waɗanda ake danganta su zuwa ga ilimi, cewa ne malami ne, to ba su da ilimi masaniya game da shi ilimin rabon gado, ba su da ilimi a kansa su baka dalili, balantana ba su baka zato, ba sa iya baka wani zato a kai, ba sa iya baka kuma ilimi, mana ba za su baka nassi ba, ba za su iya baka kuma wani mas'ala da aka yi ja'in ja a kanta ba, ba su da wannan ilimin, balantana awamun nas. Wa zalika ka qadaya tajribiyya fi tibbi. Wannan kuma kamar wato abubuwa ne waɗanda suke sun faru ne ta hanyar tajriba fi tibbi, a wajen ilimin likitanci, ilimin likitanci da aka samu wasu ta hanyar tajriba aka samar da wannan ilimin muka, bayan abin da aka samu na asali daga Qur'ani, irin su zumuwa, irin su wane ne da wanda aka samu, to sauran kuma sai aka shiga aka yi ta research, aka yi ta gwadawa, ana jarrabawa. Ta hanyar haka aka samu hanyoyi da yawa na ilimin likitanci. To wa'annan ilmummukan hiya indal mujarribina laha, a wajen waɗanda suka yi ta jarrabawa har suka samu ilimin, wal amilina biha min al mujarribina, da wanda suke yin aiki da ilimin daga cikin waɗanda suka jarraba din, ma'luma, ilimin wannan likitancin sananne ne a wajensu. Zaka samu suna da ilimin likitancin, su suna da ilimin da haka zai gaya maka wannan kaza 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 maganinsa kaza ne. Wa aksarul khadina fi ulumin ukhar, amma yawa yawan wa aksarul khadi'ina fi ulumin ukhar, amma yawa yawan waɗanda suke wato kutsawa a cikin wasu ilmummuka na daban, fadlan anil amma, balantana ma kuma a yi maganan amma, laisa indahum ilmun wala zan, su a wajensu ba su da wani abu na ilimi na likitanci, haka kuma ba su da wani abu na zato. Ma'ana yana baka misali ne, wannan abu ne yardadde, A ilimin likitanci ba kowa ya sani ba, ba kowa ya san ilimin likitanci ba ko? Amma waɗanda suke su likitocin ne, idan suka ce maka paracetamol yana maganin kaza, za su iya baka dalili ko ba za su iya ba? Za su iya baka dalili, za su iya baka hujja akan cewa magani kaza yana maganin kaza. Suna da dalilansu, suna da dalilansu. Yawa yawan wanda suka jarraba suka gwada da masu aiki da ilimin suna da dalilansu. To amma waɗanda kutsa kai suka yi a cikin wasu ilmummuka, ko wanda suka kaskantar da kansu ga wasu ilmummuka na daban wanda ba na likitanci ba, wanda ya mai da kai a wajen ilimin gine-gine, ko wajen ilimin sanin halayyar ɗan adam, ko wajen ilimin kere-kere ko kaza. To balantana wanda yake ami ne, shi ba wanda ya sani, shi ami ne. To kaga shi ba za ka samu ilimin likitanci a wajensa ba, ba zai iya baka dalili ba, balantana ya baka zato. Ba zai iya baka ilimi ba, balantana ya baka abin da za a iya kiran shi shi ma zato ne. To haka ɓangaren ilimin rabon gado, misali ne kawai yake baka dan ya kusanto maka da abu. Waɗanda suka san ilimin rabon gadon suna da dalilansu, amma wanda su ba su sani ba, ko da malamai ne na wani ɓangare, suna da ilimi a wani ɓangare, to ba za su iya baka dalili game da ilimin rabon gado ba. To in ka haɗu da irin wannan, to kaga idan ya ɗora ka akan wani abu, kana iya ce masa zato, tunda abin da zai baka bai iya baka dalili. Hujjar da zai baka ta ilimin rabon gado, ka raba ka bashi uku, wancan ka bashi bakwai, tunda ba fannin sa ba ne, ba zai iya baka dalili ba. To wannan kana iya cewa zato ne, abin da ya ɗin nan ya baka zato. Amma su wanda suka san abin, lalle za su baka ilimi, ilimi za su baka wanda suka san abu. To shine yake magana yanzu, zai ɗauko maka babin haida, shi ma gashi nan, shi ma an yi rikici akan babin haila, shi ma babi ne da aka yi rikici a kansa. Amma zai zo ya fayyace maka akan cewa duk da an yi rikici akan, amma kuma ba za ka sa shi cikin matsala ta zato ba, shi ma abu ne da aka gina shi akan ilimi. Za mu zo mu yi bayani akan wannan insha Allah a darasi na gaba. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Kurakurai Allah ya fi mana. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah.